Mun samu mutane, mun kama mutum 78 da makamai da miyagun ƙwayoyi, muggan ƙwayoyi da makamai na kisa. Haka dai aka ta yi. Akwai wani kuma mugun ɗan fataucin ƙwaya, ya daɗe yana yi, Suleiman Ɗanwawu, shi ma muka kama shi muka gurfanar da shi a kotu. 'Yan daba mutum 1,964. Mu da muke neman mu tsare rai da dukiyar jama'a kuma a ce ko muke sake wanda haka, ai yana da wahala. To, sunana Ibrahim Adamu Bakori, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano.
To, za mu so mu ji daga lokacin da ka zo wannan ofis ko kuma taƙaice wani lokaci da ake samun yawaitar faɗace-faɗacen daba a wasu unguwanni da kuma ƙwace. Wani nasarori kuke samu wurin yaƙi da wannan matsala a musamman cikin birnin Kano?
To, kamar na zo wannan command ranar 17 ga watan Maris 2025, yau wata 4 da sati ɗaya. Da na zo, abin da na samu, bayanan da aka bani, abin da ya yawa shine ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da fataucinsu da kuma harka ta 'yan daba shine matsala babba da na tadda. To, alhamdulillahi, muka fara shiga muna ta tattaunawa da mutane jihar Kano, muka da kuma su jami'an da samu ƙasa masu aiki ƙarƙashina. To, bacin mun tattauna sai muka fidda tsari. Mun tadda tsari mai kyau, sai muka ɗora a kai saboda jajircewa na su jami'an da ke aiki a ƙarƙashi na samu jajirtattun ma'aikata, horarrun ma'aikata masu kishin aiki. Muka zauna da su, muka tsare-tsare da ya kamata, muka fiddo tsarin da za mu. Sai kuma muka haɗa da sauran jami'an tsaro na jihar Kano. Da muka gama shi ne muka fita lungu da saƙo, muka fara da wata unguwa da ake ce ma Research. To, ranar da muka fita, abin da muka gani ba daɗi a unguwa. Mun samu mutane, mun kama mutum 78 da makamai da miyagun ƙwayoyi, muggan ƙwayoyi da makamai na kisa. Tun daga lokacin abubuwa suka fara sauƙi. Daga nan muka samu bayanan sirri, muka kama ƙwayar tramol za ta kama kusan misalin kuɗi miliyan 150. Haka dai aka ta yi. Akwai wani kuma mugun ɗan fataucin ƙwaya, ya daɗe yana yi, Suleiman Ɗanwawu, shi ma muka kama shi muka gurfanar da shi a kotu. To, haka dai muka riƙa engagement da su masu unguwanni, masu gari, hakimai da kuma ƙungiyoyi daban-daban. Akwai ƙungiyoyin Mu Haɗu Mu Gyara, akwai ƙungiyoyi na PCRC, akwai ƙungiyoyin vigilante, akwai ƙungiyoyi kowane unguwa a Kano suna da waɗannan ƙungiyoyin. To, su muka yi ta taruwa da su, suna ba mu bayanai, kuma muka ci gaba ayyukan da muka samu nasarori masu yawa.
Zuwa yanzu akwai wata ta'ada da wasu daga cikin matasa suka fara a Kano a wasu unguwanni na idan an samu wasu da ake zargi da wannan ta'ada ta ƙwace ko fashin waya, sai su ƙona wasu abin hawa, wasu kuma a dake su. Ya kuke wurin ganin an magance irin wannan saboda kada jama'a su ci gaba da ɗaukar doka a hannunsu?
To, mun kullum muna ta wayar musu da kai, muna gwada musu idan aka yi maka ɓarna ko aka yi maka sata ko aka yi wani abu na laifi, iyaka ka kama ka ba jami'an tsaro. Muna da jami'an tsaro mataki-mataki. So duka kuma kowace unguwa tana da Wanda suke duba wannan unguwar. To idan har ka kama mai laifi, kai in ka ce za ka ƙona mutum abun hawan shi, ko kuma ka ce ka ɗauki doka a hannunka ka ji mai ciwo ko ka yi, to kai ma ka zama mai laifi. Ba mu taɓa samun inda aka yi kisa ba, amma da muka samu an ji ma wani ciwo, to mukan kama su, su ma su zama masu laifi mu gurfanar da su. Kuma muna tayar da mutanen Kano da kai cewa ba ka ɗaukar doka ka hukunta da kanka, hukuma ke hukunci ba su ba.
A baya akwai wani da aka ji jami'in gwamnati ya ce irin wannan in ta faru jama'a su fito su kare kansu, ma'ana in masu faɗan daba sun shiga unguwanni su ma jama'a su fito da makamai su kare kansu. Kuma kuna tare da wannan ra'ayi da ya faɗa nasa ko kuwa dai akwai wani matakai da kuka ɗauka saɓanin wannan?
Mu ba mu wannan mataki da ya faɗi ni dai ban ji shi ba, amma dai abin da sani shine mu ba mu ce muna ne mutane su to su kare kansu, shine su tabbatar sun kama mai laifi su miƙa shi a wajen jami'an hukuma, ba su su yanke hukunci ba. Amma shi kare kanka wajibi ne ka kare kanka. To amma ta za ka kare kanka kuma sai ka bi ta yadda doka ta tanada ta ƙasa ka kare kanka.
Kwana-kwanan nan ga gwamnatin jihar Kano ta samar da wasu motoci da za a ƙara ƙarfafa yaƙar wannan faɗan daba da kuma ƙwacen waya. Kana gani irin wannan yunƙuri zai ƙara taimakawa wurin kawo ƙarshen matsalar nan kusa?
Ƙwarai da gaske, ai gwamnatin Kano tana ba mu haɗin kai cikakke, tana ba mu goyon baya. Motocin ta ba da kuma suna nan da su ake aiki. Banda ma motoci, akwai kwamiti na yaƙar 'yan daba da ƙwace wayoyi wanda wannan Dr. Ƙofar Mata, kwamishina na Higher Education, yake shugabanci. To tare da shi muke fita kuma da sauran jami'an tsaro muna yin operation ko muna samun gagarumin nasara daga gwamnatin jiha, kuma ana ba mu ƙwarin gwiwa, ana ba mu kayan aiki. To mu iyaka mu ce musu muna godiya da abin da muke samu daga gare su, kuma yana taimakawa muna samun nasara.
Wane haɗin kai kuke samu daga al'umma musamman na unguwanni, kasancewar yaran nan ana gani kuna ta kamawa sannan kuma sai a riƙa ganin wasu sabbi suna ɓullowa? Ya kuke wurin wayar da kan al'umma, shugabannin gari misali masu unguwanni, ganin cewar su ma a nasu ɓangaren sun taka rawa wurin an ga irin waɗannan ƙila sun taso a san ya za a sanar da ku?
To kamar da na ce maka, da na zo sabon zuwa na, mun tattara masu unguwanni, magadai da hakimai a Abacha Stadium. Mun yi taron ƙara ma juna ilimi, muka tattauna. To kuma tun lokacin dukkansu muna samun haɗin kai 100%. Duk inda aka yi abu sukan zo su gaya mana, ko mu je mu yi abin da ya kamata, mu kama mai laifin mu gurfanar da shi a kotu. A wani lokaci kuma in ba su sani ba mu ce to wane da wane mun samu bayani na sirri, gashi a unguwarka yake, a garinka yake, a ƙarƙashin hakimi yake kaza. To sahihin magana shi suna ba mu goyon baya, muna kama da muna gurfanar da su. Kuma akan gaskiya mutanen Kano suna ba da mu goyon baya cikakke na ayyukan da muke. Duk wani abubuwan da muka samu nasarori ga sunan a bayyane suke, ba ɓoye ba. To ba mu iya samun su ba tare da haɗin kansu ba. To alhamdulillahi, ba abin da za mu ce sai mu ce muna godiya da ɗaukakin mutanen jihar Kano da kuma su shugabannin ƙasa, sarakuna.
Akan sami wasu ofisoshin jami'an tsaron kamar a wasu unguwannin in an kama 'yan daba an kai, daga baya sai 'yan unguwan su yi ƙorafin cewar an sake su. In kun sami irin wannan ya kuke yi kamar a unguwar Sheka kwana-kwanan nan?
To ai wannan kuma kamar da kace, ka yarda mutum ya je kamo mutum da kanshi kuma ya zo ya sake shi.
Idan sun 'yan unguwa sun damƙa su ga jami'an tsaro,
In sun tafi gida sai su ga kuma daga baya mutumin ya koma ya ci gaba da aikata irin wannan laifuka.
Haka ni ban san zai yiwu. Saboda idan shi yasa komai aka yi matakai, idan outpost ne akwai division, in division ne akwai area command, in akwai CID ga na anan. So duk wanda ya zo ce an yi haka, ya zo ya gaya mana sunan wanda aka yi, ya gaya mana kuma yadda aka yi, to ya ga kuma ba za a ba a ɗauki mataki ba. Wanda ni na tabbatar maka mu da muke neman mu tsare rai da dukiyar jama'a kuma a ce ko muke sake wanda ya haka, ai yana da wahala.
Muna godiya. A ƙarshe saƙonka ga musamman al'ummar jihar Kano tunda mun zo ƙarshen tattaunawa.
To, kamar yadda ya gaya maka, ba abin da za mu ce a jihar Kano sai godiya. Saboda duk abubuwan da muka samu, mun samu nasarori kamar yadda nake gaya maka, in bacin su ba za mu iya samun su ba. Kaga duk abin da muka yi su ne suka ba mu goyon baya muka samu haka. Kamar yanzu a cikin wata 4 mun kama masu laifi kawai 2,321. To kaga in bacin su mutanen kan suka ba mu goyon baya ba su yi wa. Mun kama masu fashi da makami 94. Mun kama masu fataucin ƙwayoyi 58. Mun kama masu garkuwa da mutane mutum 15. Barayin mota 37. Barayin adaidaita sahu 28. Masu zamba cikin aminci mutum 24. Barayi masu sace-sace haka mutum 101. 'Yan daba mutum 1,964. Sannan abubuwan da muka ƙwato a cikin wannan lokacin na wata 4, akwai bindiga mai ƙira AK-47 ƙirar bature guda ɗaya. Akwai wannan ƙananan bindigogi pistol ta tura guda uku. Akwai ita ma ƙarama muna ce mata Beretta pistol guda biyu. Sai kuma akwai wanda ake yi na gida haka, da ake na gida ita pistol ƙarama guda 19. Mun samu cartridges haka na bindiga da ake sa harsashi a ciki guda 117. Mun kama harsashai na bindiga guda 21. Mota-mota da aka sata, motoci a cikin wata 4 mun ƙwato motoci wajen ɓarayi guda 32. Ma babur guda 23 muka ƙwato. Akwai kuma kuɗi na jabu. Za ga mutum ya zo da kuɗin jabu ya yi kasuwanci, ko ya zo kasuwanci ko ya yi sai a kama shi. To mun kama dala ta Amerika guda 278. Kuɗin jabu na Najeriya naira mun kama miliyan 1,912. Tramadol, maganin tramadol na kuɗi kimanin kuɗin shi kimani za su kai miliyan 150. Mun kama tramadol tablet ɗin guda 247 Na ƙwaya.
Na ƙwaya.
Mun kama kwalaben codeine guda 25. Sannan shi syrup ɗin mun kama 168.
Kwalabensa.
Kwalaben. Sai pentazocine injection irin da ake yi mai ƙarfi nan allura, katan ɗinsu, katan mai wahala ma, an ce tana wahala asibitoci, za ka je ma ga ba a sakin su haka da yawa. To mun kama Katan guda uku. Mun kama fasal-fasal guda 45 na taba wiwi. Sai kuma irin wannan da za ga suna ƙuƙƙulle zuwa ƙanana ƙanana. To shi mun kama 1,550. Akwai wannan magani na diazepam, mun kama sachet 720. Ɗan ƙananan kulle-kulle haka da ake tablet ɗin shi, mun kama 316. Mun samu katan-katan na pregabalin, shi sachet katan huɗu, sachet 72. Akwai Exol tablet, shi ma duk dai na maye ne. To mun kama katon,
Jin dama sunayen waɗannan ai.
To mun kama sachet 106. Sai kuma haka ƙanana ƙananan su guda 302. Sannan mun kama makamai haka, mun kama adda adda 126. Wuƙaƙe da ake yanka mutane guda 384. Sannan irin wannan ɗan bida guda 29. Almakashi guda 25. Adda guda 11. To ka kalli waɗannan a cikin al'umma, ai za su iya tada gari.
An zakulo waɗannan, musamman maganar 'yan daban nan.
'Yan daba, to kaga duk waɗannan ƙwato su daga gare su da kama suka, to ai zai rage abu da yawa. Sannan mun ƙwato waya ta cellular wadda aka ƙwata ma mutane. Mun ƙwato guda 41. To kaga duk waɗannan abubuwan ba su yiwuwa sai da gudunmuwar da aka ba mu daga mutanen jihar Kano. To muna godiya ta musamman, kuma muna ƙara roƙo a ci gaba da ba mu haɗin kai da goyon baya. Ƙofar mu kullum a buɗe take mu saurari ƙorafin mutane. Saboda wannan aiki da muke na jama'a ne. Kuma da ƙarshe in ce muna godiya ga shugabanmu, abin alfaharinmu, Inspector General Police na ƙasa, IGP Kayode Egbetokun, PhD MPF. A kullum dare da rana muka kirawo shi ko ji wani abu a Kano, yana kiran mu ya ba mu direction da za mu bi, mu kuma mu gaya mashi ga abin da muke ciki, kuma yana ba mu goyon baya. Kayan aiki da muke yi, idan da ba a ba mu kayan aiki ba, aikin ba zai yiwu ba. To shi ma muna godiya ta musamman a gare shi.
Na'am. Afwan, ba mai da kai baya zan ba, da kai maganar irin harsashe da kuka samu da bindigu irin na gida da ake haɗawan nan. A baya an sami wani abu da ya faru a unguwar Yakasai, har wasu da aka yi wa ƙwace suka yi zargin masu ƙwacen nan da bindiga suka zo. Kuna da masaniyar cewar masu ƙwacen nan sun fara yawo da irin waɗannan makama a jihar Kano?
Eh, to ai shi yasa suna shi yasa muke kama su. Eh, mun bincika ko mun gano ko mun kai su kotu.
An gano daga ina suke samu ko?
Mun yi bayani a baya kan.